Ina kira ga gwamnatinmu ta jihar Kano ta ɗauki mataki na gaggawa akan wato wanda ya fice da wannan al'amura na taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu da kuma cin mutuncin bayan Allah.
Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu.
Muna da rigar Ka'aba ta ciki da ta waje. In ka ga wannan dutsen, to ka ga dutsen da manzon Allah ya taka shi. Kafafun manzon Allah sun taka shi. Kun gan shi. Jabal Uhud. Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu.
Wannan shine addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci.
Sheikh Lawal Abubakar Triumph na ci gaba da warware zare da abawa tsakanin soyayyar fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta gaskiya da ta kuma damfara, lamarin da ke ci gaba da janyo takun saka tsakanin shi da mabiya ɗariku, har ta kai ga suna ƙoƙarin jingina masa kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare kuma da tsayawa tsayin daka gurin kira ga mahukuntan jihar Kano cewa lallai ya ɗauki matakin hukunta shi, duk da cewa a cikin malaman nasu na ɗariku akwai waɗanda suke furta kalamai da suke nuna ƙarar taɓa janabin fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, amma suke kauda ido, lamarin da ya ƙara janyo hankulan malaman Ahlus Sunna, wanda su ma a nasu ɓangare suke jan hankalin mahukuntan da cewa lallai a yi adalci akan wannan lamari, kamar da yadda za ku ji saƙo na musamman daga bakin Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin da ma tsokacin Sheikh Asadus Sunnah More.
Ba wata rana da Nana Fatima ta taɓa ɗaukan carbi ta je kabarin manzo Allah tana lazumi. Babu wata rana da Sayyidina Ali ya taɓa ɗaukar wata waƙa ya je gaban kabarin manzo Allah ya rera. Babu wata rana da wani daga cikin sahabbai ko Ahlul Baiti ya je gaban kabarin Annabi dan yayi addu'a. Babu. Daka duk wanda yayi a yau ƙarya yake yi, shirka yake yi, bid'a yake, son zuciya yake yi, ba Allah ne ya ce ayi ba. Wannan ne in an faɗa sai su ce ba a san Annabi, kuma ƙarya ne. Idan kun ce wannan shine san Annabi, kenan yanzu ku kuke san Annabi, wa'ancan ba sa san sa? Iyalansa, sahabbansa, matansa, ƴaƴansa su ba sa san sa tunda ba su yi ba? In ku kun yadda sun fi kowa san sa kuma ba su yi ba, to mu irin tasu soyayyar muke so ba taku ba. Wannan ita ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya, kuma wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar a duniya. Nana Aisha take ba da labari cikin matan Annabi guda biyu akwai waɗanda sun yi hijira zuwa Habasha. Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan kenan, sai kuma Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Waɗannan mata ne biyu daga cikin matan Annabi, ya bar duniya sun masa takaba. Aisha ta ce lokacin da Annabi ya kwanta cutar ajalin da bai tashi ba, waɗannan matan suna kewaye da shi sai suke hira. Domin su sun taɓa zuwa Habasha. Habasha garin Kiristoci ne, sun ga yadda ake wa coci. Idan mutumin kirki ya mutu sai a binne shi a coci, sai a zo a yi hotuna a coci. Sai suke cewa in Annabi ya rasu ina ma a yi masa abin da muka gani a Habasha a wata coci wacce ake kira da suna Mariya. Aisha ta ce Annabi yana jin zafin rashin lafiya, su ma yake, amma ya firgigid ya farka. Sai ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara dan sun riƙi kaburburan annabawansu da mutanen kirkinsu sun mai da su masallatai. Idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu sai su gina masallaci akan kabarinsa, sai su zo duk su yi hotuna. Sai manzo Allah ya ce ulaika sharrul khalqi inda Allah, waɗannan su ne mafi munin halitta a wajen Allah. Aisha ta ce Annabi ya faɗi haka ne dan ya ja kunnen waɗannan matan nasa da sauran al'ummarsa. Amma yau kai ka zo da sunan Annabi ka gina kabari a masallaci a makabarta akan kabarin shehuwa ne, kowa ne, kowa ne, wani wajen ma shurin ƙasa ne ba kabarin saboda a damfari mutane. Sai a gina masallaci a ce kabarin wali wane ne, shekara 100 kaza da mutuwarsa, daman ya ce ba mai gane shi sai wali dan uwansa. Yanzu kaga ya naɗa wa kansa walittaka kuma ya cuci mutane, ya sace filin mutane, ya gina kabari akan shuri, kuma ya ɓatar da bayin Allah na gari. Saboda ƙaunar da bayi suke wa Allah ta gaskiya, ƙaunar da suke wa manzon Allah ta gaskiya, amma kuma sun faɗa hannun macuta ƴan damfara marasa tsoron Allah. Mutanen da kullum ba abin da ke gaban su sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirar su ko lahirar wani ba ita ce a gaban su ba. Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Yace ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Fushin Allah ya tsananta ga duk mutanen da suke mai da kaburburan annabawansu su zamo masallatai. Wannan fa ana magana akan annabi ma. Abinda wannan yake nunawa, in a ce za ka yi shirka da mutumin ƙwarai Allah ya ƙyale, to kai ka san cikin mutanen ƙwarai annabawa su ne lamba ɗaya. Amma ko da annabi kai shirka Allah baya kyalewa. Kai ba wai kai shirka da annabi ba, wallahi ko annabin ne ya shirka Allah ya ce ba zai ƙyale shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da manzansa tare da ya san annabinsa ba zai taba shirka ba, ya ce amma wallahi ko kai, na gaya wa duk annabawan da suka gabace ka, na ja kunnan su, na gaya maka kai ma inda za ku yi shirka sai na ɓata ayyukanku duka, wala takunanna min al-khasirin, kuma sai ka zamo cikin hasararre tababban bawa, wal iyazu billah. Da haka Allah ya ce balillaha fa abudhu, ku sani Allah kadai za a bautawa, wa kun minash shakirin, ka zamo cikin bayi masu godiyar Allah wajen tsayar da bauta a gare shi da kadaita shi da bauta subhanahu wataala. A yau abin da waɗannan shehunnai da suke batar da mutane ta hanyar sa su bautar gumaka suke yi, suna nuna musu ai mai la ilaha illallah baya kafirci. Ya za a yi kuce da mu kafirai? Ya za a yi kuce muna bautar gumaka bayan muna la ilaha illallah? Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. Wai wannan ayar da kafirai take ko da musulmai? Da musulmai take. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Da musulmai take ko da kafirai? Allazina amanu, mutum yana iya furta kalmar shahada amma yana shirka. Haka dole ne mu san wannan. Da gunkin da kafirai suka bautawa, da gunkin da mai tutiyar musulmi ya bautawa, duk sunan su me? Gumaka. Da gunkin sakandamin itace, da gunkin dodo, da kabarin annabi ko salihi ko waliyin, duk da aka bauta musu koma bayan Allah, sunan an yi shirka, sunan an riƙe su gumaka. Da haka shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za ta ɓuya a cikin al'ummata kamar yadda sahabbai sukan ce qumu nastaghisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa a wajen manzo Allah. Manzo Allah da ya je ce la innahu la yustaghafu bi inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimako da ni, da Allah ake neman taimako. Wata mawaƙiya a gaban annabi ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi, manzon Allah yana cikin mu, bikin mu yayi armashi wanda ya san abin da zai faru gobe. Manzon Allah ce da ihaza, bar wannan magana kake sake faɗar ta. La ya'lamu ma fil gadi illa Allah, ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Wai duk wannan faɗan da annabi yake da kafirai yake ko da musulmai? Amma a zo a ruɗe ka saboda kana lazumin la ilaha illallah da safe, la ilaha illallah da yamma, kai duk abin da kaga dama. Wallahi a'a, wannan ba shine addinin gaskiya ba. La ilaha illallah tana da ka'idoji, tana da dokoki. Matukar ba kiyaye ka'idojinta da dokokinta ba, ya zama furucin baka kawai kake, to ta zama daidai da ta Fir'auna. Hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna yayi kalmar shahada, ya tabbatar shi musulmi ne, amma ta amfane shi? Ashe ba furucin bakan kadai ake buƙata ba, akwai ka'idoji. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya san gaskiya ya kiyaye. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, man qala la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu. Duk wannan hadisai ne manzo Allah yake faɗa sharuɗan la ilaha illallah. Wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya san ma'anarta, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya tsare ta, wanda ya ce la ilaha illallah da gaske har cikin zuciyarsa, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya kafirce wa duk wani abin bautar da ba Allah ba, to wannan shine la ilaha illallah gaskiya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qul amantu billahi thumma istaqim. Wanda ya ce na yi imani da Allah, inda fadacce kadai sai a tsaya a nan, amma sai Allah ya ce thumma istaqamu, sannan suka tsayu. To mecece tsayuwa? Ashe fadar kadai baya yiwa sai an yi wani aiki. Duk inda zaka ji imani sai an ce wa amilus salihati, ashe imanin kadai baya isa. To da ka furucin la ilaha illallah kadai baya mai da kai musulmi, baya mai da kai mumini, sai in ka san meye ma'anar, ka kiyaye, ka guji dukkanin abin da ke ruɗa ta ko yake rusa ta. Domin la ilaha illallah malamai suka ce kamar alwala ce, tana ɗauruwa kuma tana kwancewa. Tana da abubuwan da sai sun cika ta ɗauru, tana kuma da abubuwan da sun samu kuma ta warware. Yanzu da kayi alwala, dukkan ruwan da kai, duk yadda ka kyautata alwalar, amma kana gamawa sai kai tusa, ba a cewa ai ruwa mai kyau fa yayi alwala da shi. Tusar ta warware, kuma ko mun kankantar tusar ba za ka je kai sallah ba.
Kana yin alwala sai ɗigon fitsari ya fito daga jikinka ɗil, ko da ruwan da kai alwalar da shi ya kai cikin bokiti, ɗigon fitsarin nan ya ɓata ta. To dole ne mu kiyaye wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu abin da bai mana bayani ba. Da haka Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Lata a wani kaulin sun ce kana yaluttu sawiqa lil haji, ya kasance yana ciyar da dukiyarsa ne ga alhazai. Wannan ta sa mutane suka yi masa kyakkyawan zato, da ya mutu suka ɗauke shi a matsayin waliyi. Famata fa akafu ala qabrihi, da ya mutu sai suka je suka tare a gindin kabarinsa, suka yi masa kwalliya, suke masa bukukuwa, suke masa kaza, suke masa kaza, irin dai abin da zaka ga yau ana yi kuma wai da sunan addini ko da sunan musulunci. Kuma an yi magana za a ce maka shi sufanci gyaran zuciya ne. Dan Allah a cikin kiɗa da rawa ina gyaran zuciya? Dan Allah a cikin tuma, wallahi summa tallahi, wannan ita ce magana ta gaskiya babu kwana. Wallahi akwai club ɗin da sun fi da yawa daga cikin masallatai da ake kiɗa da rawa natsuwa a yau. Akwai club ɗin da zaka je ka tarar manya ne cikin natsuwa, duk da shaye-shaye suke, amma ka zo masallaci mutane da sunan suna ibada babu natsatsi a cikin su, babu babba babu yaro, kowa tumuwa yake yi, kowa rini yake ya sama ya faɗo. Ina natsuwa a cikin wannan? Wannan shine addini? Ko hankali lafiyayye ba zai yadda wannan addini ba ne, ballantana qala Allahu qala Rasulullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi gaskiya, la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Wallahi sai kun bi hanyar waɗanda suka gabace ku, hazuwan na'al bin na'al, kamar sawun kafar takalmi da ɗan uwansa. Yace kai ko da a ce ɗaya daga cikin mutanen da suka gabata Yahudu da Nasara, saboda tsabar bacewa mutum zai je ya shiga ramin damo, kuma in kuka biyo su sai kun shiga ramin dama. Ba wani abu da al'ummar da ta gabata ta yi na ɓata da taɓewa, manzo Allah ya ce face al'umma ta sai ta yi sai ta ƙara. Da haka za ku ga a tarihi wa'ancan mutane waɗanda suka bauta wa kaburbura, ko dai mutanen Annabi Nuhu wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi dan ya musu wa'azi, ya ce wala tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yuqa. Zaka ga suna bautar gumakan amma da natsuwa. Ko mutanen Makka wanda suke bautar Lata da Uzza, zaka ga suna bautar amma da natsuwa. Amma mu a yau muna bautar gumakan amma babu natsuwa. Ma'ana ina nufin su suna bautar gumakan amma babu natsuwa. Rana guda za a fita ana kiɗa, ana rawa, ana timbele, ana shaye-shaye, to sannan kuma a tafi kaburburan mutane a zalunce su, a ci amanar su. Domin da yawan waɗansu wanda suke kwance a makabartar, wannan ba alƙidar su bace ba, wannan ba abin da suka yarda da shi ba ne a tsawon rayuwarsu. Amma ƴaƴansu ba su isa su yi magana ba saboda kada cibi ya zama ƙari. Inda amana za a yi, inda hukuma adalci za ta yi, kaburburan masu kiɗa da rawa a ware musu makabartarsu, in sun mutu su rinƙa yi a can. Amma mutane sun binne iyayensu, ba su da aƙidar kiɗa da rawa, amma duk shekara sai an tayar musu da hankali. A je a tattaka kaburburan mutane, a yi sheɗana, a yi duk abin da aka ga dama, kuma da sunan addini. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin littafin tafsirinsa na Sahih al-Bukhari, ya ce manzo Allah ya ce la'anallahu za'iratil quburi wal muttakhidhina 'alaiha al-masajid was-suraj. Allah ya tsine wa matan da suke zuwa makabarta ziyara, kuma waɗanda suke gina masallatai a makabarta da wanda suke kunna fitilu su daddora akan kaburbura. Inda a ce wannan abin daidai ne, manzo Allah ba zai tsine ba. An ce za'irat masu ziyara mata, saboda me? Malamai suka ce saboda mata suna da larurorin da yasa manzon Allah ya hana su ziyarar kabari tun a farko. Duk da daga baya ya sassauta musu, amma ya hana su yawan yi, kamar yadda za mu ji a hadisi. Me ake gudu idan an je ziyarar makabarta? Kada ka koma bautawa na kabari. To mace ta fi kowa saukin ta shiga bautar wani Allah, ko dai da tunanin tausayi, ko da tunanin jin kai, ko da raunin zuciya da Allah ya yi ta da shi. Idan ta je makabarta yanzu nan sai ta yi ta kuka. Idan ta je makabarta yanzu a madadin ta natsu sai ta firkice, sai kaga ta je ta kifi akan kabari. In ba a yi wasa ba, a madadin ta kira Allah sai ta koma kiran na kabari. Wannan yafi yawa cikin mata sama da maza, tare da a mazan ma ana samun masu yin wannan, amma dai ɗabi'a ce wacce ta fi fitowa fili, ta fi yawaita a cikin iyaye mata. To haka nan gina masallatai a makabarta, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa masu yi. Haka nan kunna fitilu, fitilu nan da ake nufi irin wanda zaka ga kiristoci suna kunnawa candle candle ana dorawa akan kabari, shi ake nufi. Wanda zaka ga a yau akwai wanda suke da sunan musulunci suna yi wa kabari tile kuma har su rinka kunna candle candle akan kabari. Malamai suka ce banda fitilar da ake sawa a makabarta dan ta zamo gadi ga makabartar, wannan ba ta shiga ƙarƙashin wannan, domin ba ita ce wacce aka yi a zamanin Annabi ba.
To sannan ko ita ɗin ma malamai suka ce in babu uzuri da dalilin da zai sa a yi, to rashin yin shine abin da yafi.
Ku ci.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, al'umman musulmai na jihar Kano ba za su yarda ba, ba za su amince ba. Duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka in ba na gurfanar da Lawan Triumph a gaban kotu ba.
To kai yanzu Allah in ba da ƙiƙi ba, kana sakade, kana soko, kana gabi, ka ce wai al'ummar jihar Kano su wane ne? Al'ummar jihar Kano su wane ne? Ku kuka nuhi shin ku ƴan ƙwaya mai da ku kuke ne ku ne wai al'ummar jihar Kano ko suwa? Ku ɗin suwa? Wai a gurfa ba magana gurfanarwa ba ne, magana karatu ce. Ya kai da giki, ya kai gabi. In kai ka isa kana iyawa, ka zo a zo da kai mana. Ba wai maganar a gurfanar da Malam Lawal Triumph ba ne gaban kotu, a'a, magana ce ta karatu, kuma shi karatu littafi ake budewa a karanta. To abinda ya dacewa kai da kake cika baki, ka bari a zo a zauna da kai mana. Bari in samu ku isuwa ce.
Al'umman musulman jihar Kano kuma al'umman musulmai suna jira, suna sauraro su ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. In ba gabatar da shi aka yi aka caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000, idan ba wannan aka yi ba, to billahi lazi ba a so a zauna a lafiya a jihar Kano ba. Rayukanmu za mu bayar da su ga annabi. Sai dai
In bukatun banza, kai annabi ma ka sani, balanta naka ba da ranka ga annabi. Kai mabiyi annabi ne, balanta naka iya ba da ranka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kalla haɓa kai ya ga haɓa kamar ta ƴar daudu, kamar wata mace. Ina sunna take da aka gane? Ina shi, ina bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kace wai kana iya ba da ranka game da manzo Allah. Manzo Allah ma ka sani? Inda ka san manzo Allah, kana bid'a da kake yi? Ina ka san manzo Allah ya kai rabi? To ku ba da rayukan ku ku gani. Halan kuna gani ahlus sunna matsorata ne, ba za su iya kaura da ku ba. Wallahi tallahi mu ahlus sunna, sunnan na ita ta kamar burki. Wallahi inda ba da sunna ba, to wallahi ba mu da burki. Amma sunna wallahi ita mu da burki. Wallahi a yanzu ku, wallahi ahlus sunna ba kan wala sa ba ne. Wallahi ubun ko ba mu shayi ko ba mu jin tsoro wallahi. Amma dai in kuna yawa, ita gwamnati ta koma gefe ta gani mu da ku, a ga wane ne wanda zai da ku, mu da ku.
Billahi lazi gwamnati ta ji wannan, jami'an tsaro su ji wannan. Duk wani barazana da 'yan izala za su yi, ƙarya suke yi. Ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba, kuma wannan gwamnatin ba zaɓar ta suka yi ba, 'yan adawarta ne, kuma ba za su ƙara zaɓar ta ba, mun sani. Saboda haka barazanarsu ta ƙarya ce, barazanarsu ta tsoro ce, ba abin da suka isa su yi, ba kuma abin da suka isa su yi.
Cewa wai ahlus sunna wai ba su zaɓi gwamnatin Abba Gida Gida ba, wannan ƙarya kake yi wallahi. Ko wanda ta yi ta san wallahi ƙarya ta kake. Saboda ni yanzu Malam Aminu Daurawa ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Malam Adam, Malam Abdullah Adam, ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Malam Mujahid ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? To su ba su zaɓi wallahi, ba su zaɓi Abba Gida Gida ba. Sannan magana kace, magana ka ta gaskiya na cewa ba za ahlus sunnan Kano ba za su zaɓi yanzu Abba Gida Gida ba, wallahi sai ya gyara. Gyara wanda zai yi shine ya zama musufi, ya zama adali, ya zama yana wa kowa wato adalci. Shi ka sa mu karan kanmu da ba garin Kano muke ba, mu zo mu yi ko cewa a zaɓe Abba saboda musufi ne. Mu Abba akwai inda muka bi rana da kadiyya ce tana kotu, muna cikin waɗanda muka fito muka yi maganganu, muka ja hankalin al'umma, muka ja hankalin hukuma, muka ja hankalin alƙalai na cewa a ba Abba kujera ta yi, a ba Abba kujera ta yi, Abba shi ya cancanta a ba kujera ta yi don shi ya ci zaɓe. Ina kuke lokacin ya ku da bugai? Lokacin duk kuna ina? Kai yanzu kai kana da bakin zagin ahlus sunna? Ba ka san ahlus sunna so koya ma uwarka sa riga ba? Ba ka san ahlus sunna so koya ma uwarka sa hijabi ba? Ba ka san ahlus sunna so koya ma uwarka fatiha ba? Ba ka san ahlus sunna so koya ma uwarka sallah ba? Ka zo sunna, ka je ka tambayi tarihi ya uwarka take lokacin. Allah ma ta sani, manzo Allah ta sani, ya take sallah, ya take tsarki, ya take sauran ibadodi. Wallahi ahlus sunna, wallahi tallahi suna da fadala ga kowa ɗin Najeriya. Ahlus sunna sun wuce a zage su wallahi. Ahlus sunna duk wani mutumin kirki bai da bakin da zai iya zuwa ya zagi ahlus sunna wallahi. Babu mai zagin ahlus sunna sai tabbata ɗaya ɗan baya ɗan shege, shi kaɗai ka zagin ahlus sunna.
Isa su gaggawa da zo tsoratar da gwamnati don a yi rufa-rufa a ce ai Malam Lawan Triumph bai aikata wannan laifi ba, ko a ce ya aikata amma su fitar baki ne ba musulmai haƙuri, wallahi ba za mu yarda ba.
Wai ku da tutu malaka ji ɗai ne. Mu magana da muke, Malam Lawan Triumph abinda faɗa fa daidai ya faɗa fa, mu muna akai ne fa. Abinda Malam Lawan ya taɓa ya faɗa fa, mu muna akai ne fa. Batun a gurfanar shi kotu, shin ana gurfanar da mutum kotu babu laifi? Ai sai in laifi ya tabbata sannan ake gurfanar da mai laifi ga kotu. Amma har yanzu laifin bai tabbata ba. Mu abin da muka so a yi ma Malam Lawan Triumph kamar yadda an kawo Abdul Jabberi. Yawwa, a tara su masu ganin cewa abin da ya faɗa ba daidai bane, a tara su, a sanya ranar da za a zo a taƙa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan shi abin da ya kamata a yi.
Zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya, a kama Malam Lawan Triumph, a gabatar da shi a gaban kotu, a caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Wallahi idan aka yi abu saɓanin wannan, Allah ya kiyaye, saboda al'ummar musulmai.
A'a, ka irin maganar ka ya kai gabi, ka irin maganar ka mana. Yanzu dai gwamnati ya kamata ke fahimci wane ne wanda ke son kawo tashina tashina a jihar Kano. Ya kamata ki fahimta, jami'an tsaro ya kamata ku fahimci suwa suke so su kawo hayaniya a jihar Kano. Jami'an DSS ya kamata ku fahimci suwa suke so su kawo hayaniya a cikin jihar Kano. Maganganun wannan fa, wallahi maganganu da waɗanda suke cike da ta'addanci da nuna cewa suna iya zuwa su yi jagoranci a yi ta'addanci, suna iya zuwa su yi creating ɗin wa'yansu don a yi ta'addanci. Wallahi mu duk abin da ya faru ga malamin Lawal Triumph, wallahi ku kuna cikin mutum na farko da zamu fara zargi. Wallahi kuna ciki. Gwamnati ki ɗauki mataki ba. Wallahi mu ahlus sunna in muka fara faɗa ba mu iya ba. Wallahi faɗan kurma muka yi, duk an kaɗu sai an yi. Wallahi ki ja kunne, wallahi tallahi ki ja kunne shi. To.
A fito sai dai a kashe mu gaba ɗaya. Wannan kenan. Saboda haka a taƙaice, gamayyar wannan ƙungiyoyi na addinin musulunci ƙarƙashin ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya, ƙarƙashin shi Malam Isa Ibrahim Makwarari, muna kira ga gwamnati yadda ta yi alƙawari cewa za ta yi adalci a kan. To billahi allazi la ilaha illa.
To wannan dai shine bayanan da yayi. Don haka yanzu ba wai magana a gurfanar Malam Lawal ba. A shin suwa ne za su zama da Malam Lawal Triumph? Suwa ne da mu har yanzu ba mun kosa mu ji suwa za su zama da Malam Lawal Triumph a gwamza da shi ala basiratin. Amma har yanzu an gagara gano wane ne wanda zauna da Malam Lawal Triumph, saboda ƙarya ta ƙare, saboda ba ku da gaskiya, shine wai a gurfanar da shi kotu. Saunan banza, mashiricin banza. Ba gurfanar da shi kotu ya kamata a yi ba, ba wai a gurfanar da shi gaban kotu ba. Babban abin da ya kamata a yi mai shine a zo a zauna da shi, abubuwan da ka faɗa ba da Lawal Triumph, ina ka gansu, kare shike nan bas. Amma wallahi Malam Lawal Triumph bai zagi manzon Allah ba, wallahi bai zagi manzon Allah ba, wallahi bai zagi manzon Allah ba. Don haka gwamnatin jihar Kano ki sani, mu ahlus sunna ba in ta'adda muke ba. Duk abin da a ta'addanci ba za a ji ahlus sunna a ciki ba. Amma da kin ji wa'ansu ɗayan mata sun fito suna maganganu na tunzura al'umma fa. Gwamnatin Kano fa, in kuka zo da musu idanu fa, wallahi abubuwa za su faru a jihar Kano fa. Dan ba za mu ja baki ba, muna kallo muna ji wasu su zo wasu ce wasu kawo mana attack mu ƙyale su. Babu yadda za a yi wallahi mu ba mu kawo maka farmaki ba, kai ka mana farmaki ka zo gidanmu, wallahi ba bari ka hita ba, zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk wanda aka zo ɗaukar ran shi, to wajibi ne shi kuma wallahi ya ɗauki sauna. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Wallahi duk wanda muku ganganci ku mai ganganci, wallahi ko mana ganganci sai mai ganganci. Wallahi wallahi tallahi shi rashin mutunci wallahi ba makaranta ake koyo ne ba. Abinda ake koya makaranta tarbiyya da karatu. Amma in dai kuna iya ganin kuna iya sa ƙawon wando guda da ahlus sunna, to ga hili ga mai doki. Wajen da babu ƙasa ake mi gadama kokuwa, wajen da akwai ƙasa ba a gadama kokuwa. To Don haka shehunan ɗariƙu su ne san farko wajen zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kun ji wani da ya maganganu na cewa me ya ce manzon Allah raƙumi. Don Allah akwai abin da ya wannan kaskanci kaje gida manzon Allah, wannan kace manzon Allah raƙumi ne. Wallahi manzon Allah ya wuce ya siffantu da siffar kowa. Allah bai taɓa halittar bawa wanda adda kyawu wanda kai manzon Allah. Manzon Allah ya fi kowa kyawu, manzon Allah ya fi kowa hankali, manzon Allah ya fi kowa basira, manzon Allah ya fi kowa imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa komai. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu. Akan kowane fanni Allah ya fifita manzon Allah akan kowa. Komai na manzon Allah ya fi na kowa. Komai, komai nace duk, ina nufin duk. Don haka Allah subhanahu wataala shi kawo mana zaman lafiya, Allah shi kawo mana abinci. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.